Muna gode al'ummar jihar Kano. Kamar yadda aka sani, ran 29 ga wannan wata shine rana ta ƙarshe ta aikin gwamnan jihar Kano wanda yake kan gado yanzu. Sannan kuma sabon gwamna zai shigo. To kafin sabon gwamna ya shigo, akwai tsare-tsare da ake yi na miƙa mulki daga wannan gwamnati zuwa waccan gwamnati. Mun kafa kwamiti mai ƙarfi. Dama hakkin gwamnati mai barin gado ne, hakkin ya ɗori a kanta domin ta kafa kwamiti kuma ta shirya rahoto iri-iri daga ma'aikatu daban-daban, sannan a miƙa wannan rahoto ga gwamnati mai zuwa. Muhimmin yin wannan abin shine gwamnati mai zuwa ta karanta domin ta ga ina aka kwana, ina kuma za a ci gaba, da kuma wasu shawarwari wanda za su taimaka mata. Wannan shine kawai makasudu, amma ba magana ce wai ta binciken wannan ba ko ta binciken wannan. Wannan abu ne daban. Idan gwamnatin mai ci, sabon gwamnati ta zo, to wannan hakki ne a kanta ta ga ko za ta bincike abin da take so ta bincika, ko za ta ɗora akan abin da ake ciki. Wannan dama an saba da irin wannan. Amma gwamnati mai tafiya ta miƙa rahoto wanda zai yi amfani ga gwamnati mai korewa. To mun riga mun kafa kwamiti kwana 2 da ko kwana 3 da suka shige, mun riga mun miƙa wannan rahoto ga sabuwar gwamnati mai shigowa, suna nan suna nazari a kai. Sannan daga ƙarshe za mu zauna mu sa hannu mu miƙa wannan kundi, duk da dai mun riga mun ba su wannan kundi. To abu kuma na ƙarshe shine rantsar da sabon gwamna. Wannan kuma rantsar da sabon gwamna ba sai lallai tsohon gwamna yana nan ba. Tsarin mulkin ƙasa ya nuna cewa chief joji na wannan jiha shi zai rantsar da sabon gwamna da mataimakinsa, ba wai sai lallai gwamna mai fita yana a wannan wuri ba. Saboda haka wannan al'amari, in Allah ya yarda, 29 ga wannan wata za mu miƙa wannan mulki, kuma za a rantsar da shi sabon gwamna da mataimakinsa. Kuma tsohon gwamna in ya sa hannu, ko ya tsaya ya basu, ko kuma ya wakilta sakataren gwamnati ya miƙa masu, duk da yadda aka samu wato amincewa yadda za a gudanar da al'amarin, haka za a yi. Amma ni dai ina barin wannan kujera da farin ciki ƙwarai da gaske da gode Allah subhanahu wa ta'ala, domin wannan gida sai in gama ni kamar wato wannan gida kamar ana aka haife ni, domin wajen shekara ta 20 da wani abu ina cikin wannan gida. Ko lokacin mulkin soja shekara ta 6 a wannan guri, sannan na zo na yi mataimakin gwamna na shekara 8, sannan na zo na yi ko gwamna na shekara 8. To alhamdulillahi, ai wannan lokaci ne ya kamata dama mu bar wasu kuma su zo su taka rawar gani, domin haka mulkin al'umma yake. Dole wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan.